Al'ummar Najeriya sun fusata a kan rainin hankalin shugabanni. Al'ummar Najeriya, musamman matasa kuma na ɓangaren arewacin ƙasar, sun fusata a kan rainin hankali da wulaƙanci da kuma cin kashin da shugabanni suke musu, inda suka fara nuna wa shugabannin cewa wulaƙancin da ake musu da rainin hankalin da ake musu ya isa haka. Wato dai da dukkan alamu tura ta kai bango. Tabbas wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya sun fara farkawa daga dogon baccin da suke yi. Sai dai amma duk da haka da alamar akwai waɗanda abubuwan da suke faruwa ba su dame su ba, kuma su ma 'yan arewan ne ba 'yan wani guri daban ba. Abubuwan nan dai da suke faruwa a Najeriya ko kuma arewacin Najeriya sun ɗauko asali ne ko kuma a ce sun fara haɓaka a lokacin shugabancin Goodluck Ebele Jonathan, wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan. Daga kansa ne abubuwan suka fara haɓaka, tunda hatta ƙungiyar Boko Haram ma ta fara haɓaka ne da bunƙasa a lokacin mulkin Jonathan. Bayan Goodluck Ebele Jonathan ya gama mulkinsa a Najeriya, an kashe na kashewa an bar na bari. Daga nan sai shugaba Muhammadu Buhari ya karɓa, wanda a lokacin kusan kowa a Najeriya ya sa rai cewa komai zai gyaru, komai zai koma kan daidai. Ma'ana kusan kowa ya saka rai cewa komai zai saitu a lokacin mulkin Buhari. Domin a lokacin da Buhari ya karɓi mulkin Najeriya, har sai da wasu a Najeriya suka zuba ruwa a ƙasa suka sha, a zahiri ba a baɗini ba, saboda suna da cikakken sa rai da kuma fata cewa Buhari shine zai zama silar gyaran Najeriya. Sai dai kuma kash, bayan Buhari ya hau kan kujerar mulkin Najeriya ya fara mulki, a hankali a hankali sai jama'a suka fara cire rai akan cewa Buhari shine zai gyara Najeriya, saboda tashin hankalin da aka shiga a Najeriya ta wani ɓangaren ya mafi na lokacin mulkin Jonathan, saboda a lokacin mulkin Jonathan masu garkuwa da mutane ba su yi yawa ba kamar a lokacin mulkin Buhari. To shi ma dai Buhari ya gama mulkinsa ya yi shekara 8, an kashe na kashewa an bar na bari. Idan za a ƙiyasta mutanen da aka kashe daga mulkin Jonathan zuwa mulkin Buhari a Najeriya, Allah ya yi yawa da su. Kuma mafi akasari waɗanda ake kashewan talakawa ne, wato yawanci abin baya shafar masu mukaman iko na gwamnati da kuma attajirai, wato masu kuɗi. To a jiya ne dai aka murna a Najeriya ta Independence, wato murnar cikan Najeriya shekara 63 da samun 'yancin kai, wanda yawancin matasa a Arewa suka yi amfani da ranar murnar da ake yi, suka fito da ainihin abin da ke cikin zuciyarsu na irin yadda shugabanni suke mulkar mutane a Najeriya. Tabbas abin da ke faruwa a Najeriya, musamman na rashin tsaro da sace matan da ake yi 'yan makaranta da garkuwa da ake yi da mutane ba su ji ba ba su gani ba. Akwai laifin malamai su ma a ciki, domin ko suna da rawar da za su taka, kuma suna da damar tunkarar shugaban ƙasa a ƙungiyance akan koma wace irin matsala. Amma akan wannan al'amari na sace mata 'yan makaranta da aka yi, musamman wanda ya faru a Zamfara na kwanan nan, malaman sun nuna halin ko in kula akan lamarin, duk da cewa maganar tasu tana da muhimmanci. Bari da yanzu ku ji wannan maganar daga bakin ɗan gwagwarmaya a arewacin Najeriya, Bulama Bukarti.
Malamanmu ba su yi huɗubobi masu zafi a masallatai sun tura wa gwamnati sako cewa ta tashi da ɗau mataki ba, ba su taru sun je sun samu gwamnan jihar ba, ba su taru sun je sun samu shugaban ƙasa ba, kowa ya zauna, ban san wa ake jiraye ba, sai dai iyayen su fito su yi ta kuka.
Bulama Bukarti ya yi ƙarin bayani inda yake cewa a kwanan nan malaman Najeriya kuma 'yan arewacin Najeriya sun haɗa kai ɗungurungum da na Izala da Salafiyya da Ƙadiriyya har ma da Tijjaniya bisa jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda malaman suke ta sintiri suke ta kai kawo tsakanin Najeriya da Nijar, su je su dawo su je su dawo, kuma duk akan matsala guda ɗaya, wato ta juyin mulkin da ya faru a ƙasar ta Nijar.
A'a.
Enough is enough. Za mu ban yadda ba a ɗau mataki.
Ba nan muka zo muka yaba musu lokacin juyin mulkin Nijar suka dinga kai kawo gurin shugaban ƙasa, su je su dawo, su je Nijar su dawo.
Haka.
Arewa ce kashe mutanenmu da ɗiban 'yan matanmu da cin zarafin matanmu shine bai kai a zo a haɗu ba.
Sosai. Gaskiya ne, haka ne kam.
Gaskiya ce wannan mai ɗaci.
Tabbas.
Kuma.
Edita, da na ce ba iya wannan ba, ɗazun nan na ga bidiyon wasu 'yan mata ko su shida ne 'yan Zamfara, in ka ga yadda suke roƙon gwamnan Zamfara cewa wajen watan su 6 ba kwana 6 a hannun 'yan bindiga. Suna kuka suna cewa ba irin keta musu alfarma da ba a yi ba. Kuma yanzu 'yan bindigan ga ɗaya ma yana tsaye a gefe, zan iya nuna muku bidiyon yanzu haka, ga ɗaya yana tsaye a gefe yana cewa in dai ba a zo an karɓe su ba ma aurar da su za su yi. Wannan ba maganar yunwan da ake ciki ga waɗanda suke cin dusa Da waɗanda 'ya'yansu suke cin abinci sau ɗaya, da waɗanda 'ya'yansu suka ban makaranta. Ba fa wannan maganar ran ɗan adam ɗin ma da mutuncin shi ake yi. To amma malamai sun yi shiru. In ma sun yi magana, sun yi magana sau ɗaya sun koma sun zauna. Wannan abu ne da ya kamata mu sa a gaba, ya zama malami ba shi da wata ajanda. Malaman mu kungiyoyi ba su da wata ajanda na addini sai magana cewa a zo a magance matsalar al'ummar nan tamu.
Kuma Bulama, ni akwai wata magana guda ɗaya. Afuwan kan na katse ka. Misali, me zai hana malamanmu na arewa su haɗa kansu gaba ɗaya da dattijan arewa da malaman arewa, mu ce to mu arewa bari mu yi magana da yawu ɗaya. Yanzu shugaban ƙasa mun zaɓe ka, kuma gashi kana mulki, kuma kana sa ran zaka zo kai shekara ka ƙara neman shekara ta biyu. To idan daga yanzu shekara a farkon mulkinka zuwa shekara 4 ba mu ga cewa tsaro ya gyaru, an daina kashe mutane, an daina banditry, an daina kaza ba, to mu arewa mun yi alkawarin ba za mu zaɓe ka ba, kar ma ka zo mana kamfen. A ga cewa 'yan arewan nan da malamanmu da sauranmu mun tsaya akan wannan maganar, kuma kowa ya amince da ita. Na rantse da girman Allah sai kaga wani abu ya gyaru. Amma to sai mu tambayi kanmu, me yasa ba za mu yi haka ba? Wataƙila saboda akwai wani abu da muke karuwa da shi personal, wanda yin hakan zai sa wannan abu ya zama maimakon personal mu kaɗai, zai zama ya shafi arewan ne gaba ɗaya. To sai mu ga cewa ba za mu iya sadaukantar da wannan abin ba mu yi wannan alkawarin. Amma in dai za a ce arewa za ta yi wannan alkawarin da malamanta da dattijanta su fito su nuna da gaske suke, na rantse da Allah sai an samu canji.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.